Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa rikicin Isra'ila da Palestino ya sa Najeriya dawo da jama'ar ta fiye da 300 gida da ƙasashen waje. Haka kuma ministan ma'adanai ya ce gwamnoni ba su da hurumin hana al'umma haƙo albarkatun ƙasa. Hukumar EFCC ta gurfanar da wani ɗan kasuwa a gaban kotu bisa zargin shi da damfarar iyalin sarki a jihar Kano. Bangaren labarin ƙetare, ƙasashe da hukumomi na gangamin neman izinin kai tallafi Gaza. Bangaren labarin wasanni kuwa, alƙalan wasan Premier sun ɗauki matakan gujewa kuskure dangane da na'urar VR. Tukanin labaran kenan. Domin saurari cikin kusa take sai kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Ƙasa Najeriya ta kwaso 'yan ƙasar ta sama da 300 da suka makale a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa. Najeriya ta kwashe su ne bayan da suka tsallaka zuwa ƙasar Jordan daga Isra'ila, inda suka kai ziyarar ibada daga jihar Lagos. An kwashe 'yan Najeriya masu ziyarar ibada a Isra'ila ne a yayin da dubban 'yan ƙasashen waje suka makale a Isra'ila da Falastinu sakamakon yaƙin ɓangarorin da ya shiga kwana na biyar. Akalla mutum 3,000 ne suka rasu, inda wasu kimanin 4,000 suka jikata daga ɓangarorin biyu, lamarin da ya sa ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, yin rububin kwashe 'yan ƙasashen da ke can zuwa gida. Ministan haƙar ma'adanai na ƙasa Dele Alake ya gargaɗi gwamnoni kan hana ayyukan haƙar ma'adanai a jihohinsu. Alake ya dage cewa babu wani gwamna da ke da hurumin yin katsalanda a harkokin haƙar ma'adanai a kowace jiha a ƙasar nan. Ministan ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai a Abuja gabanin taron mako na 8 na ma'adanan Najeriya na shekarar 2023 wanda aka shirya daga ranakun 16 zuwa 18 ga watan Oktoba. Alake ya jaddada cewa haƙar ma'adanai na daga cikin jerin hurumin gwamnatin tarayya ne kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Yana mai cewa babu wani gwamna da kundin tsarin mulki ya baiwa ikon kafa dokoki, ka'idoji ko kuma kula da ayyukan da suka shafi albarkatun ma'adanai. Ya ce hana ayyukan haƙar ma'adanai da jihohi suka yi a faɗin ƙasar nan lamari ne da ke da zafi sosai kuma lamari ne na tsarin mulki. Ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa babu wata jiha da ke da ikon tsoma baki a harkokin ƙasar haƙar ma'adanai. Hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC a taƙaice, ta gurfanar da wani mutum a gaban mai shari'a Zuwaira Yusuf ta babbar kotun jihar Kano bisa zargin yin almundana kuɗi naira miliyan 20. Ana dai zargin Umar Bello Sadiq da damfara matar sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero kuma sarkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wacce ta kasance abokiyar kasuwancin shi ne. Wata jarida ta rawaito cewa an gurfanar da Umar Bello Sadiq tare da kamfanin sa mai suna Marula Global Link Limited bisa zargin karɓar naira miliyan 20 daga hannun Hajiya Farida Nasir Bayero, uwar gidan sarkin Bichi Nasir Ado Bayero, da sunan sanya hannun jari a kasuwancin ma'adanai. Takardar karar ta bayyana cewa bayan Umar Bello da ake zargin ya karɓi kuɗin, sai ya karkatar da su don amfanin kansa. To sai dai wanda ake zargin ya musanta aikata laifin. Lauyan wanda ake kara, Sha'ibu Ma'azu, ya mika buƙatar neman belin wanda yake karewa, inda shi kuwa lauyan masu shigar da kara Sadiq Kurawa ya roƙi kotun da ta ɗage zaman shari'ar. Bayan sauraron ɓangarorin biyu ne kuma mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayar da belin wanda ake kara akan kuɗi naira 500,000 da kuma mutum biyu da su tsaya masa bisa sharaɗin su kasance danginsa na jini. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta ɗage sauraron karar zuwa ranar 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2023. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 100 a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan babban hafsan sojin ƙasar Janar Christopher Musa ya umarci dakarun su bi 'yan bindiga har maɓoyarsu don kawar da su. Rahotanni sun ce sashen sojin sama na rundunar Operation Hadarin Daji ce ta yi wannan aiki bayan samun bayyanar sirri da ke nuna cewa 'yan bindigar suna kan hanyar su ta kai hari a wani ƙauye. Wata majiya daga rundunar sojin ta ce dakarun rundunar sun yi amfani da jirgin sama wajen kashe 'yan bindigar da ke tafiya cikin ayari da mashinan su a yankin Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Maru. A Wata ziyara da ya kai wa dakarun rundunar sojin Najeriya da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, Janar Christopher Musa ya umarci dakarun su daina jira sai 'yan bindigar da sauran masu ɗauke da makamai sun kawo musu hari kafin su ɗauki mataki, inda ya ba da umarnin bin masu laifin har mafakarsu domin kawar da su. Hukuncin kisa da aka yanke wa wani ɗan sanda ya ci gaba da janyo cece-kuce a faɗin Najeriya, kasancewan ba kasafai ake aiwatar da shi ba. Wata koci dai ta yanke wa Drambi Vandi hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin kashe wata lauya mai suna Bolanle Raheem da ke Lagos. Wani alkalin babbar kotun jihar Lagos ne ya same shi da laifin harbin Mrs. Rahim, wadda ke ɗauke da juna biyun tagwaye, a ranar Kirsimeti na shekarar 2022. Mrs. Rahim ta kasance a cikin mota tare da mijinta da kuma wasu 'yan uwa a yayin da suke dawowa daga coci lokacin da aka sami hatsaniya a shingen bincike tsakaninsu da 'yan sanda. Ana ganin wannan hukunci a matsayin wani mummunan muhimmin hukunci, inda a lokuta da dama ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke zargin 'yan sandan Najeriya da sauran jami'an tsaro da cin zarafi, ƙwace da kuma kisa, lamarin da hukumomi ke musantawa. To sai dai hukuncin kotun na wannan karo ya ci gaba da janyo muhawara tsakanin 'yan ƙasa, inda wasu ke ganin cewa adalci ne ya fara samuwa fiye da baya. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 340,000 ne aka tilasta barin muhallansu yayin da Isra'ila ke ci gaba da shiri a Gaza don mayar da martani ga harin da Hamas ta kai mata ranar Asabar. Isra'ila ta hana mutane fita ta ko'ina, duk da cewa wasu sun yi nasarar tsallakewa daga yankin. Isra'ila ta katse wutar lantarki da ruwan sha daga shiga Gaza. Sai dai kuma ƙasashen da ƙungiyoyin na ci gaba da kiran a samar da yanayin kai tallafi Gaza da kuma baiwa 'yan gudun hijira damar ficewa. Hukumomi a Masar sun ce an fara tattauna dangane an kulle yarjejeniyar kai ɗauki ga mutanen da yaƙin ya ritsa da su. Cikin wani rahoto na wata kafar watsa labarai, Amurka mata ce tana tattaunawa da Isra'ila akan yadda za ta taimaka wajen kwashe fararen hula daga Gaza bayan shafe kwana 5 Isra'ila na gudan wuta akan garin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dole ne a bayar da damar shiga da muhimman kayan buƙata ga mutanen da ke Gaza. A ɓangare guda kuma, rahotanni na cewa dakarun Isra'ila na ci gaba da matsawa kusa da Gaza a wani ƙoƙari na afkawa cikin ƙasar bayan hare-haren sama. To kuma idan muka je ga ɓangaren labaranmu na wasanni, shugaban ƙungiyar alkalan wasan gasar Premier Ingila Howard Webb ya bayyana cewa daga yanzu alkalan wasa za su ƙara mayar da hankali dangane da na'urar VAR. Hakan ya biyo bayan wani korafi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta shigar dangane da abin da ta kira kuskure da mai kula da na'urar VAR Darren England ta yi musu a wasansu da Tottenham. Liverpool ta buƙaci maimaita karawa tsakaninsu da ƙungiyar Tottenham bayan sun zargi Ingila da rashin sanin makamar aiki. Amma Webb ya tabbatar cewar za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen ganin ba a maimaita kuskuren da aka yi a wasan Liverpool ba. A wani ɓangare na labarin wasanni kuma, Lionel Messi ba zai je buga wasannin aro a wata ƙungiyar ba idan an kammala gasar ta Amurka, in ji Guillem Balague. Ana ta alakanta kyaftin ɗin Inter Miami mai shekara 36 cewar zai koma taka leda a Barcelona ko kuma gasar ta maula ta Saudi Arabia. An dai fitar da Inter Miami daga kara daga cikin gurbi na ranar Asabar bayan da Cincinnati da ke ta doke da ci ɗaya ne, a inda kuma za a kammala kakar bana a ranar 21 ga watan Oktoba. Wannan rahoto na wasanni shi ka ƙarshen labarin namu ne ma. Kafin salma da kuka da kuma ta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma Harun Umar da shine ta ci mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.